Da take zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron, ministan harkokin mata Dame Pauline Tallen ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ƙara tallafawa mata domin tsamo su daga halin ni'yasin da suke ciki.
Lokaci ne, kuma na magana da babban murya, lokaci ne, ko an ki ko an so, Allah na tare da mata, kuma Allah zai shirya mata da za su kawo gyara a ƙasar nan. Mata na addu'a, mata na kai kuka a kan ƙasar nan wa Allah, kuma gyara za ta zo. Gashi Allah ya fara sa shugaban kasa yana magana, yana goyon bayan mata. For the first time, lokacin da zai mika budget a National Assembly na farko, ya yi magana, ya ce yana kira da babban murya duk MDAs a tabbatar an implementing budget na 2022 ya zama gender sensitive. To ai wannan yin Allah ne.
Ita ma mai fafutukar tallafawa marasa galihu Dr. Fatima Muhammad Goni ta buƙaci a ƙara bawa mata damar taka rawa a siyasance.
Mata da matasa dai su ne mata majority. Mata suna fitowa su je su kada kuri'u, su bi layi, su kasa, su tsare har dare, sai an ƙirga sannan mata su bari. Amma wajen ba mu mukamai gaskiya akwai ɗan rauni. Ina dai roƙon mazajen namu su ɗan mana gudunmawa, mu ma a ce muna ci gaba da yi, don gaskiya yadda mata suna taka rawan a zo a gani a wurin jefa kuri'u, gaskiya kujeru sun mana kaɗan, kuma ga mu muna yawa yawan mu, mata suna ta wahala a cikin gida.
Wata baiwar Allah daga jihar Kano wadda ita ma ta halarci taron, mai suna Aisha Tunuhu, ta bayyana irin halin matsanancin rayuwar da ta tsinci kanta.
Da yara na guda bakwai suna nan a yanzu haka, guda huɗu ne suke karatu, uku sakamakon ba zan iya ɗaukar nauyin karatunsa ba na haƙura haka, saboda babansu ya rasu, ni ce nake ɗaukar ɗawainiyar abinci, ci da sha, sutura, karatun nasu. To gaskiya sun tsaya ne daga junior secondary. To ina yin noma, na kan je har jihar Bauchi in karɓi gona in yi noma, suna da filin noma, na kan je can in yi noma. To amma yanzu sakamakon wannan kidnapping ɗin da ake, mutum ya tafi gona yana fargaba, yana fargaba, bai san da bai zai haɗu ba. Shi yasa na haƙura. Ni ina da garan jiki, in an kama ni sai a ce miliyoyi, kuma ba komai, ana neman abin da za a ci. To shi yasa na haƙura na dawo Kano nake yin noma na a bara.
Matsalar tsaro da ta taɓarɓarewar tattalin arziki, mata ne suka fi shiga halin gaba kura baya sayaki. Ƙarshen rahoton kenan, Saminu Sani, labaran Liberty.